بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yawan Allah da za mu tashi daga darasinmu na 13 na jerin karatun da muke cikin littafi mai suna Janiyu Thimar Sharhu Sahihi Al-Azkar, wallafa Malam Khalid Mahmud Aljuhani hafizahullahu ta'ala. Za mu tashi daga inda malam yake cewa wa du'a'u al-istiftahi, addu'a shiga sallah ko addu'ar da mutum da zai yi kamun ya shiga sallah. Na biyu kuma malam yake ce mana wa du'a'u ar-raf'i min ar-ruku', addu'ar da mutum zai yi shi ma in ya taso daga cikin sallah, daga cikin ruku'i. Kuma na uku inda malam yake ce mana wa du'a'u as-sujud, kuma addu'ar da mutum da zai yi lokacin da ya kasance iya cikin sajada. Ma'ana malam yake ce mana at-tasi ashar, hadisi na 19, du'a'u al-istiftah, addu'a da mutum zai yi lokacin da zai shiga sallah. Malam ya ce ai ma yaqulu al-musalli bayna at-takbiri lis-salati wa bayna qira'ati al-fatiha. Ai me zai ce wanda ya shiga sallah tsakanin kabbara da zai yi ta shiga sallah kuma da tsakanin karanta surar Fatiha. Malam ya ce mana روى البخاري رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسكت بين التكبير وبين القراءة إسكاتا. أبو هريرة رضي الله عنه yake cewa manzon Allah ya kasance iya yin shiru, iya shiru tsakanin kabbara shiga sallah kuma da tsakanin karanta Fatiha. Shine Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa fa qultu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ce manzon Allah na fanse ka da uwata da ubana da uwata ya Rasulullah, iskatuka bayna takbiri wal qira'ati ma taqul? Yace shirun da kake tsakanin kabbara kuma da tsakanin karanta Fatiha me kake cewa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya mishi wannan addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala qulu Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayai bil ma'i wath-thalji wal barad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya koya mishi wannan addu'a lokacin da zai shiga sallah, ita yake yi tsakanin Fatiha da takbiratul ihram. Shine malam ya ce mana ma'ana qaulihi khatayai, me yake nihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce khatayai? Yace ai zunubi, ya ce shine iya nihi Allah ya tsarkake shi daga zunubin shi. Shine malam ya ce mana wa ma'ana qaulihi naqini ai tahhirni, Allah ka tsarkake ni daga cikin zunubaina. Kuma malam ya ce mana ma'ana qaulihi addanas ai alwasakh, me ake nihi da danas? Ai wasakh, kazanta. Kuma malam ya ce mana ma'ana qaulihi albard, me ake nihi da bard? Shine malam ya ce mana ai alma'ul jamid yanzulu min as-sahab qit'an suqara wa yusamma habbul qamam. Me ake nihi da bard? Ce ruwa ne yake sakowa, kuma ruwan kankara ce ƙanana ƙanana take sakowa daga cikin hadari lokacin da ake ruwa. Shine malam yake ce mana wa min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, ya ce daga cikin fa'idodin da muka samu a cikin wannan hadisin, malam ya ce al-ula istihbabu du'a al-istiftah bayna at-takbiri wal qira'a. Ana son mutum ya dinga yin wannan addu'a tsakanin kabbara da zai shiga sallah kuma da karanta Fatiha. Malam ya ce mana wathaniya yanbaghi lil muslim an yas'ala Allah maghfiratu dhunubihi ila an yamut. Ana son mutum ya kasance iya neman gafara daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala kowane lokaci har ranar da mutum zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine a nan malam hafizahullah ta'ala yake cewa al-20, hadisi na 20. Malam ya ce mana du'a'ur raf'i min ar-ruku', ay ma yaqulu al-musalli عندما يرفع رأسه من الركوع. Me wanda yake sallah yayin da zai dago kanshi daga cikin ruku'i me ya kamata ya ce ko me zai ce?
روى البخاري رحمه الله تعالى عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب فرسا فصرع عنه فجحش شقه الأيمن، فصلى صلاة من الصلوات وهو قاعد، فصلينا وراءه قعودا، فلما انصرف قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا صلى قائما فصلوا قياما، فإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، وإذا صلى قائما فصلوا قياما، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا. Hadisin nan wanda Anas radiyallahu anhu ya rawaito mana daga wajen manzon Allah iya nuna mana liman, duk abin da ka zo ka samu liman iya cikin halin da yake, mutum shi ma ya kasance a cikin wannan halin da yake. Dan akai da yawa daga cikin mutane wanda za ka zo ka ga liman, in dai bai taddo liman iya cikin raka'a ba, sai ya yi tsaye ya bar falala ta sujuda da ake ma Allah subhanahu wa ta'ala ta bashi har he liman ya ƙare sallah, in ya taso sannan ya bi shi. Ana son in ka so ka samu liman ya taso daga ruku'i, iya cikin zai kai sajada, kai ma a kai wannan sajada tare da kai. Dan manzon Allah akai hadisin da yake nuna mana falalan mutum in yayi sujudi dan Allah, menene shi Allah zai bashi. Manzon Allah yake ce mana: "Man sajada lillahi sajada rafa'ahu Allahu biha daraja." In dai kama Allah sajada ɗaya, to Allah zai ɗaukaka ka daraja akan wannan sajadar da kai. Kaga wasu suna barin falala da yawa ta ma'anta lokacin da ake sallah, in ya zo ya yi tsaye har liman ya ƙare ya iso shi, sannan kuma ya bi liman. Ana son in dai ka zo ka samu liman, hadisi nan ya nuna mana shi ma, duk inda ka zo ka samu liman kai ka bi shi, kuma kan da ka ga liman iya sallah, kai ma ka yi sallah kan da yake sallah. Anan shine malam yake ce mana ma'ana qaulihi suri'a, ay turiha ala al-ardi sallallahu alaihi wasallam. Suri'a, malam yake ce mana ay turiha, ay ya faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasa. Wa ma'ana qaulihi fajuhisha, ay khudisha sallallahu, ai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rauni. Anan malam iya nuna mana fa'idodin da suke a cikin hadisin nan, ya ce mana: wa min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, al-ula al-ibtila'u sunnatun madiya ila yawm al-qiyamah. Yace jarrabawa ko wani abu ne na tashin hankali wanda zai samu mutum, wani kurji ne, wacce cuta ce, ko wani abu makamancin haka, duk wani bala'i da zai sauko ma mutum, yace abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi, ya rubuta shi har ranar gobe ƙiyama. Muna cikin jarrabawa a cikin rayuwarmu ko a cikin duk makamancin abun da muke so, in lahiya ce, in ɗiya ne, in dukiya ce, duk wani makamancin hakan nan muna tare da wannan abun har ranar gobe ƙiyama, kuma Allah shi zai biya wanda yake haƙuri akan abun da ya same shi. Shine malam ya ce mana: wathaniya wujub mutaba'at al-imami fi kulli raf'in wa khafdin. Wannan hadisin iya nuna mana wajibta bin liman a dusan da ka same shi, in ruku'i ne ko kuma sujudi ne ko a tashi ne, ko kuma yayi sallah a zaune, kai ma ka yi a zaune, in yayi a tsaye ka yi a tsaye, kanda ka zo ka samu liman. A nan malam shi ma iya ce mana: rawal Bukhari rahimahullahu ta'ala عن رفاعة بن رافع الزرقي رضي الله عنه قال: كنا يوما نصلي وراء النبي صلى الله عليه وسلم، فلما رفع رأسه من الركعة قال: سمع الله لمن حمده. Wannan hadisin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun kasance wata rana muna sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, falamma rafa'a ra'sahu, bayan ya daga kanshi, min rak'ati, qala: sami'a Allahu liman hamida. Bayan ya daga kanshi daga raka'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: sami'a Allahu liman hamida. He sahabin ne ya ce: qala rajulun min wara'ihi, he wani a cikin sahabban manzon Allah a bayan shi iya sallah, qala, ya ce: rabbana walakal hamd.
A cikin sahabban manzon Allah wani iya sallah a bayan shi ya ce rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Falamman sarafa, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya ƙare sallah, qala manil mutakallim, ya ce wane ne yayi magana lokacin da muke sallah? He wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana. Qala ana. Da ya ce ni ne, he manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala ra'aitu bid'atun wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhuma yaktubuha awwal. Yace na ga mala'iku sun zo wajen wannan suna sauri, kowanne iyasin ya rubuta wannan maganar da ka faɗi tsakaninsu, kowa iyasan ya zo ya rubuta ta. Shine a nan malam ya ce mana ma'ana qaulihi bid'atun, yani me ake nihi da bid'atun wa thalathina? Yani daga cikin mala'iku an ce ma adadi, ai adadi ne wanda za su zo daga 3 zuwa 9 sama kuma da haka, su ne wannan aka ce ma bid'a. Kuma a nan malam ya ce mana wa ma'ana qaulihi yabtadilunaha ay yusari'una ilaiha, kowanne iya sauri ya zo ya rubuta wannan maganar da wannan sahabi ya faɗi ko wannan addu'ar da sahabi ya faɗi. Shine mana alan yake ce mana wa min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, ya ce daga cikin fa'idodin da za mu samu a cikin wannan hadisin, ya ce al'ula istihbabu az-ziyadati ala qawli rabbana walakal hamd. Yace ana son in aka tashi daga ruku'i, in aka ce rabbana walakal hamd, in liman ya ce sami Allahu liman hamida, kai in ka ce rabbana walakal hamd, ana son kai ƙari kamar ka ce kanda wannan sahabbin ya ce rabbana walakal hamd, he ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Yani wannan ƙarin ana son mutum shi ma ya yi shi a cikin sallah. Kuma malam ya ce mana alfa'ida athaniya, fa'ida ta biyu, ya ce mana wujubi salatul jama'a, wajabtin sallar jama'a akan duk wani musulmi. Anan malam yake ce mana alwahidu wal 20, hadisi na 21, shine malam ya ce mana du'a'u as-sujudi, ay ma yaqulu al-musalli fi sujudihi, addu'ar da mutum da in iya cikin sajada me zai ce shi ma. روى البخاري رحمه الله تعالى عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده. عائشة رضي الله عنها ترويتو أن حديث wajen manzo Allah tace manzo Allah ya kasance ya ƙulu iya cewa fi ruku'i, a cikin ruku'in shi, wa sujudi, kuma da cikin sajada shi, iya cewa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ighfir li. A cikin sajada iya wannan addu'a, kuma a cikin ruku'i ma iya yin addu'an nan subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ighfir li. Anan malam yake ce mana wa ma'ana qawlihi subhanak ay unazzihuka ya rab min kulli aibin wa naqs wa an mushabahati al makhluqin. Allah yana tsarkake ka daga duk wani aibi kuma da wata naƙasa kuma da wata kamantawa da kama halittunka subhanahu wa ta'ala. Wa ma'ana qawlihi, malam ya ce mana wa bihamdika, ma'ana qawlihi wa bihamdika ay athbitu laka aw uthbitu laka ya rabbi kulla sifati alkamali. Allah ina tabbatar duk wata sifa ta kamala akai Allah subhanahu wa ta'ala, wal jamali, kuma da duk wata sifa ta kyau iya tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala, iya tabbatar ta ga Allah maɗaukin sarki. Shine malam ya ce mana wa min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, ya ce daga cikin fa'idodin da muka samu a cikin wannan hadisin, nace al'ula wujubu tanzihillahi azza wa jalla min kulli aib, ya ce wajibi ne akan duk wani musulmi ya tsarkake Allah da duk wani aibi. Yace wa thaniya mashru'iyyati addu'a bi maghfirati dhunub hala ruku'i was sujud, kuma ana son mutum an shara'anta mishi duk lokacin da zai shiga sujudi ko ruku'i ya dinga roƙon Allah, Allah ya gafarta mishi zunuban shi. Anan in Allah da za mu tsaya, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mu kasance daga cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana. Kuma Allah ya yahe mana kurakuranmu da duk zunubanmu ya Rab, da mu da 'yan uwanmu. Kuma wanda yake fatan alheri, Allah ya bashi duk roƙon da yake, Allah ya bashi alheri akan abin da yake nema. Kuma Allah, wanda yake nema, Allah ka kare shi daga wani sharri, Allah ka kare shi da duk sharri kuma da duk wani abun da ya dame shi. Hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.